Nigerian Kitchen.
Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na Cimakar 'yan Najeriya. Shirin Cimakar 'yan Najeriya shiri ne da yake leƙawa lungu da saƙo kama da arewacin Najeriya har zuwa kudancin Najeriya don mu kawo muku kalolin abinciccikan da suke ci a nahiyarsu. To, duba da lokacin azumi, mun kawo muku abinciccika nau'i daban-daban wadda Bashariya Bashir take kawo muku kalolin abinci na azumi wanda za mu iya shan ruwa da su, sannan za mu iya yin sahur da su. Bari in haɗa ku da Bashariya Bashir don ganin yau da me ta zo mana. Bashariya Bashir, barka da aiki.
Nigerian Kitchen. Nigerian Kitchen.
To masu kallon mu, a wannan rana za mu yi abincin sahur ne, za mu yi soyayyar taliya da kayan lambu. Idan za a yi soyayyar taliya da kayan lambu, ana buƙatar taliya. Idan ka samu taliyar ka, ka siyo ta, kan ka soya ta, za ka karya ta ka raba ta biyu ne, saboda idan za ka soya kai kanka ka fi jin daɗin yadda za ka soya. Ana buƙatar karas da peas kuma, sannan ga green beans, ana buƙatar yankakkiyar albasa mai lawashi, ana buƙatar attaruhu da tumatir. Kaɗan tumatirin ba mai yawa ba, ba a sa albasa a ciki tunda kana da yankakkiyar albasarka. Ana buƙatar mai wanda za ka soya taliyar, ana buƙatar kayan ɗanɗano, ana buƙatar kayan ƙamshi da gishiri da kuma kori. To yanzu zan ɗau taliyar da man kai su kusa kan in kunna wutar. Yanzu zan ɗauko taliyar in ajiye ta, sai in ɗauko mai in dawo da shi gefe shi ma. To yanzu zan ɗauko abin da zan yi suya, wanda zan soya ita wannan taliyar. Daman tun a farko ka wanke wannan kaskon da za ka soya taliyar taka, sai ka ɗauko ka ɗora. Kan in kunna shi zan zuba wannan man nawa.
Nigerian Kitchen. Nigerian Kitchen. Nigeria.
Zan ɗauko albasa in saka shi saboda zan ɗauko abin da zan zuba albasa. Yawwa, ga shi na kunna wuta. Ba a so ka ƙure wutar sosai saboda shi wannan taliya ka ga ba ƙwari ne da ita ba, ba ta buƙatar a sakan mata wuta. Shi yasa ana kunna yana fa idan ya ɗau zafi ka zuba ta, za ka ringa juya ta ne tunda ba buƙatar ake ta ƙone ba, tana ɗan fara kala za ka sauke ta. Yanzu zan zuba taliyar nan, wannan man mai zafi da na aka saka. Kana yi kana juya ta saboda kar ta harhaɗe jikinta, saboda ita ba ta da ƙwari. Idan ka ga ma kana cikin juyawa ne za ta ƙone, za ka iya kashe wuta ka ɗebe. To yanzu ga shi har ta soyu, za mu kashe wutanmu sai mu ɗebe. Za mu ɗauko abin ɗiba wanda za mu ɗebe a ciki, wanda zai tsane man nan. Gashi kawai ta ɗan yi kala, sai a ɗebe ta. Ba a buƙatar a batta ne saboda ita ba a so ta, idan tana yin ɗan yin kala. Gashi. Idan aka zuba ta ana buƙatar a ringa juya ta saboda kar ta duddunƙule jikinta. An fi son ta yi wara-wara, kowanne ya fita daga jikin ɗan uwan shi ya soyu daban. Shine amfanin jujjuya tan da ake yi. Idan ka ce za ka bar ta, za ta ƙone ne, wata za ta ƙone, wata kuma ba ma ta soyu ba, ko kuma ta duddunƙule.
Yauwa, gashi ta yi, yanzu zan kashe gas ɗin nan, to zan ɗebe ta. Gashi ta soyu, ta yi kalar da ake so. Yanzu sai ka ɗebe ta, ka zuba ta a wannan mazubin da ka.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
Yauwa, gashi to mun gama soya ita wannan soyayyar taliyar. Ana saka ta a kwalanda ne saboda man ya tsane man jikinta, saboda tana tahowa da mai idan kana ɗebewa. Shi yasa ake saka ta. Idan ka ɗaga abin mazubinka wanda ka tara na juya mai, zaka ga mai yana taruwa a ciki, shi yasa. To yanzu zan ɗauke shi wannan kaskon na soya mai. Zan yi amfani da man, shi yasa zan tsiyaya, shi yasa amma ba da yawa ake zuba ba saboda jikin taliyar da akwai mai. Zan ɗauko wata in ɗora. To yanzu za ku ga zan ɗibi wannan man na wanda aka soya taliyar da shi, ba da yawa ba, zan juya shi duka ba, tunda ba a buƙatar ta da mai sosai, tunda jikin taliyar da akwai mai. Idan ya ɗan yi zafi, zan ɗauko wannan yankakken jajjagaggen attaruhu da tumatir a ciki in zuba. To yanzu zan ɗauko wannan tumatir da attaruhun in zuba a ciki. Yawwa, yanzu zan ɗauko ludayi, zan jujjuya wannan kayan miyan da na zuba, wanda na zuba attaruhu da yankakken tumatir. Gashi nan. Har yanzu dai zan ɗan bar shi 'yan minti 3 zuwa 4 ya ɗan silala jikinsa, ya ɗan, sai kuma in zuba ruwa. Zan ƙara juya shi, yanzu ya yi yadda ake so, tunda ba so ake shi ya ƙone ƙurmus a ce wai sai ya soyu ba. Yanzu zan ɗebo ruwa in zuba daidai yadda kake adadin taliyar da ka zuba, kasancewa za ta dafa maka shi. Kar ku ga mun zuba ruwa da yawa ne saboda akwai karas da green beans kuma suna da tauri da peas, kuma kaga ba a dafa su ba sai lokacin da aka zuba taliya sannan za a yi amfani da su, shi yasa za ka zuba ruwanka mai ɗan auki. Zan rufe ta mu bata minti 5 zuwa 7. Idan ya tafasa sai mu zo mu zuba taliyan mu a ciki da kayan lambun mu.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
Yauwa, yanzu ga ruwa ya tafasa, zan zuba taliyar. Zan fara zuba ta. Idan ka zuba za ka ringa juya ta ne saboda kun san taliya ita tana wannan, tana duddunƙulewa, to shi yasa ake so ka juya ta ko'ina saboda idan ta gama dahuwa kar ka ga ta dunƙule jikinta, duk dai da an soya ta sai ka jujjuya. Gashi. Zan zuba ɗan gishiri kaɗan, ba da yawa ba, sai ɗan kayan ƙamshi. Za mu ɗauko green beans ɗinmu mu saka saboda shi yana da ɗan tauri, su ɗan dahu tare da taliya. Da peas ɗin, karas ne za a sa shi daga baya da Albasa. Mu jujjuya ta saboda kayan haɗin da aka sassa mata ko ina ya bi jikinta. Za mu rufe ta ta ɗan sulalu, kan ta ƙarasa dahuwa ake sai a zuba sauran kayan haɗin. Gashi za mu bata minti 3 zuwa 4, idan ta sulala sai a zuba karas ɗin su ma su dahu a tare.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
Gashi yanzu na zuba karas ɗin nan, zan juyo shi shi ma saboda duk zan bar su su dahu ne a tare. Zan zuba wannan lawashin albasar da albasa da aka yanka. Tom gashi yanzu na gama. A ƙarshe zan zuba kori, tunda yanzu idan na rufe ba zan buɗe ba sai ta dahu. Wannan karas ɗin da aka zuba shi ma ya dahu, sai su dahu gabaki ɗaya a tare. Shi ma za ka juye kori, sai ka juya ko'ina saboda shi ma ko'ina ya samu. Za mu rufe ta. Idan muka rufe ta za a bata minti 10 zuwa minti 11 haka. Idan ya dahu sai kuma a ci, sai a yi sahur lafiya.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
Yanzu zan duba. Yawwa, gashi yanzu ta kammala. Zan rufe sai in kashe wuta. Yawwa, yanzu zan ɗebe taliyar daga cikin tukunya, ka zuba ta a mazubi wanda zai riƙe zafinta.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
To masu kallon mu, kun ga yadda soyayyar taliyar mu da kayan lambu suka kasance.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
To masu kallon mu, a ci gaba da muke kayan da muke kawo muku na buɗe baki da sahur, kamar yadda na kawo muku wannan rana soyayyar taliya da kayan lambu, to a yanzu zan gabatar muku da kunun tsamiya wanda zai warware muku hanjinku, wanda idan kuka sha a wajen buɗe baki zai warware hanji. Idan za a yi kunun tsamiya ana buƙatar gero, ana buƙatar tsamiya, ana buƙatar siga. Wannan geron naka idan ka same shi ka gyara wannan geron, za ka kai shi surfe ne. Farko surfe ake yi. Idan ka yi surfe za ka kawo a bushe wannan dusar da take jikin gero. Idan aka bushe wannan dusar da take jikin gero, za ka kai shi a niƙa maka shi a wurin niƙa.
Wasu suna buƙatar idan za a yi musu wannan niƙa na kunun tsamiya, za a yi shi ne da laushi, wasu kuma ba sa buƙatar mai laushi. To yanzu dai gashi na niƙo wannan gari nawa, ga tsamiya, sannan kuma ga siga ga mai buƙata. Idan kana buƙatar siga a cikin wannan kunu, za ka saka mashi, idan kuma baka buƙata za ka sha haka, saboda shi gero yana da garɗi dama. Ba, wasu sun fi son shi ma ba tare da siga ba. Za ka iya sa siga da yawa, za ka iya sa kaɗan, ya danganta dai da yadda kake son shi wannan kunun naka. Farko gashi zan dafa ruwa tare da tsamiya. Yanzu na ɗora tukunya akan wuta, zan zuba tsamiya. Idan na zuba, zan da ruwa a ciki dama. Idan ya tafasa sai in zo in haɗa kunun tsamiyar. Yanzu gashi zan kai tsamiya ta in zuba a cikin ruwa. Gashi na zuba na rufe, sai in kunna. Zan bar shi ya tafasa. Idan ya tafasa 'yan mintuna 3 zuwa 4, sai yanzu kan ya tafasa zan zuba wannan garin nawa ruwa a cikinsa in zuba. Ba a barin shi ya ruwa kuma ba a barin sa ya kauri. Daidai daidai saboda kunun ka kar ya tsinke. Yanzu zan ɗebo ruwa in kwaɓa wannan garin nawa na gero. Gashi zan zuba ruwa. Gashi yanzu zan kwaɓa shi. Ana zuba mishi ruwa ne, ana kwaɓa shi kamar za ka yi talge na tuwo. To shi ma haka ake kwaɓa shi, ba a barin sa ya, ba a so ya guda guda. Shi yasa ake murje shi da abin da kake kwaɓa shi wannan abin naka na abin tsamiya, na kunun da za ka yi na tsamiya. Sai ka mummurje ko'ina, ko'ina ka murje ko'ina. Zan ɗauko abin da zan zuba, zan juye shi saboda wannan ba zai yiwu ba. Zan juye shi a cikin ba zan juye shi duka ba, saboda idan ka zuba ruwan zafi, wannan ruwan tafasasshen zafin idan ka zuba shi zai iya yiwuwa ya tsinke. To sai ka ɗaure shi da wannan ruwan ƙullun da ka kwaɓa na garin gero, za ka ƙulle shi da shi. Yanzu zan duba in ga wannan ruwan. To masha Allah, yanzu ruwan nan da aka zuba na ya tafasa. Yanzu zan ɗauko, zan zuba. Idan ya zamto shi ƙullun wannan ruwan kunun naka yayi ruwa, kana iya mai da shi cikin tukunya, ka ringa zuba kana juyawa, kana juyawa har yayi kaurin da kake so. Yanzu gashi kunu ya kammala, zan zuba shi yanzu a abu a gan shi.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
To masu kallo, yanzu kun ga yadda soyayyar taliya ta kammala da kuma kunun tsamiya. Yanzu suga ne ya rage, ya danganta da irin in kana buƙatar suga, idan baka buƙata. To masu kallo, a sha ruwa lafiya. Malama Shamsiya, kin ga yadda kayan buɗe bakin mu suka kasance, sai in ce a sha ruwa lafiya. Na gode.
Ƙasashe masu zafi wanda ake kira da tropical a wannan nahiya tamu ta Afirka, waɗanda suka haɗa Tun daga Senegal har zuwa Somaliya, wadda Najeriya tana cikinsu. Muka tanadi abincin buɗe baki da kuma abincin sahur a wannan lokaci na azumi ba tare da an galabaita ba, saboda tsawon lokacin da rana take buɗe kusan awoyi 13 zuwa 14. Mun tanadi abinci tun daga kan dabino da kuma kayan marmari irin su lemon zaƙi da gwanda da abarba da ayaba. Bayan haka mun tanadi abinci mai sanya kuzari kamar doya da dankalin turawa da kuma shinkafa, waɗanda dukkansu sun ƙunshi carbohydrate, wato sinadarai masu inganci wajen bayar da kuzari. Bayan haka mun bayar da tallafi na sinadarin protein, wanda shi kuma yake bayar da sinadarai da suke taimakawa wajen haɓaka jikin ɗan adam. Waɗannan cimaka sun haɗa da kayan ciki daga naman shanu, ga kuma naman ƙaramar dabba wato tumaki da awaki, domin samar da wannan sinadari na protein. Domin a samu kariya daga ƙananan cututtuka, an yi amfani da gyaɗa da wake kamar alayyahu da lawashin albasa da masoro da citta da kanumfari da kuma kanwa, duk domin a samu kariya a lokacin da ake azumi. Kuma an yi amfani da bota da aka samar daga 'ya'yan itatuwa bayan manja da kuma man gyaɗa.
Nigerian kitchen. Nigerian kitchen.
An ce laifin daɗi ƙarewa. A nan zan tattara kayana in tafi in bar ku, in ce muku sai wani makon idan mai duka ya kai mu. Kar ku manta kuna tare da Shamsiyya Abdullahi Yusuf, kuma haɗu da ku a wani makon. Na gode.
Nigerian kitchen. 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 Nigerian kitchen.